Mugun Nufi, littafi na 44. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ki kwanta inda kike so babban da kan tais ya faɗa yana ci gaba da aikin shi. Kallonsa tai tana jinjina iya yi da ƙasaita irin tasa, wato ba zai ce ta zo ta kwanta a jikin nashi ba, ta kwanta inda take so lallai ma. Sai ita ma ta ce dole sai ta yi tsin. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. Kallon ta ya ce, me kika zo nema inda nake to? Har a lokacin kanta na ƙasa ta ce alfarman kwanciya a nan. So you can, ya faɗa yana mayar da hankalinsa kan abin da yake. Kamar mata kwaɗa masa mari haka ta ji, ko irin ya miƙo mata hannuwa ma irin na Indiya ba zai ba, kawai sai ta tafi sandal, wato sai ta tafi sandal sandal kawai ta je ta kwanta a jikinsa ko. Girgiza kai ta yi ta ce bar shi ma kawai, bara na koma. Ta faɗa da niyyar barin wajen, ya ce ki zo ki kwanta na ce ko. Ta tsinci muryarsa sama sama ta dawo kamar munafuka ta zauna kusa da shi, da ƙyar dai ta iya zamewa ta kwanta ta yi filo da cinyar shi tana kallon abin da yake yi a laptop ɗin. Rumtse idanuwa ta yi tana dariya a zuciyarta ta kunya kuwa kamar ma ta tashi a guje daga jikinsa haka take ji, amma ya za ta yi in ba hakan ba, ba za ta iya bacci ba da gaske. Kasa ci gaba da aiki ya duk yadda ya so, sai ya kashe laptop ɗin ya ɗauki wayarsa ya fara danne-danne na ƙarya, don babu ma abin da zai iya yi da ita, kawai dai baya so ta fahimta. Babu jimawa bacci ko ya kwashe ta, jin saukar numfashinta a hankali ya saka shi ya ajiye wayar yana kallonta. Yar Siriya ya ganta cikin rigar bata da wani jiki sosai, cikinta duk a shafe. Anya wannan yarinya za ta iya haihuwa? Ya faɗa yana kallon ƙugunta dan ɗan ƙarami bai da faɗi sosai. Hannunsa ya saka a cikinta ya shafa kaɗan, ya murmushi ya ce wannan bebin in ya zo duniya Allah kar ya sa dai ya yi rigima. Samun zuciyarsa da gangar jikinsa ya da shiga farin ciki mara misaltuwa, bai ma san sanda murmushin yake fita daga fuskarsa ba. Tambayar da ta yi masa ɗazu ya tuna wai ya fi son Husna da Taslim da akan ita. Sai ya murmushi kawai da ya ci gaba da kallonta kafin ma ya miƙe kwantar da kanta akan kujera. Ɗaukar ta yayi ya kai ta ɗakinta ya ijiye akan gadon shi. Ajiye akan gadon shi ya shiga banɗaki ya yi alwala ya fito ya rage hasken ɗakin ya kwanta a gefenta. Kallon fuskar ta yake lokacin ta motsa fuskar dimple ɗinta ya ɗan bi ya ɗan loɓa, bai san ma ya saka ma ɗan yatsansa guda ɗaya ba, yana sake ƙare ma fuskar ta kallon. Saurin kulle idanuwa ya yi jin wani irin tunani na shiga zuciyarsa, ya kawar da shi ya matsa sosai kusa da ita ya jawo ta jikinsa ya kalli bayanta, ya ga har lokacin plasta jikin nan na jikin ciwon nan yana nan. Ba jimawa bacci ya ɗauke shi, suna nan a haka. Ya riga ta tashi, dama shi baya dogon bacci, sai ya kalli agogo ganin lokacin sallah ya saka shi ya miƙe ya barta ya shiga banɗakin. Motsinsa ya saka ta tashi ita ma ta miƙe ta tafi nata ɗaki. Da ya fito bai ganta ba, bai kuma saurare ta ba dan ya san ta tafi sallah ne. Ya fita daga gidan gaba ɗaya. Lokacin da ya dawo bai ganta ba ya shiga ɗaki ya kwanta duk da ma ba bacci zai ba dan ma zai fita da wuri. A ɓangaren ta ita ma haka tana idar da sallah wanka ta ta fara gyara inda ya ɗan lalace dan ma ko ina a share yake tunda dai ba mutane ne a gidan da za su ɓata ba. Kasa ta sauka ta shiga kicin da niyyar haɗa breakfast don ta san zai fita da wuri. Ba ta yi ɓata lokaci ba, abu kaɗan ma ta yi ta ijiye a babban falon ƙasa ta koma sama lokacin ta gan shi yana saukowa cikin manyan kaya da suka masa kyau da sosai. Tsayawa ta yi tana kallon shi har ya zo kusa da ita bata sani ba. Sai da ma ta ji ƙamshin turaren shi ta gifta idanuwa ta ce ya dokta ka yi kyau, ta faɗa tana kallon shi. Murmushin da bai shirya ba ya ja kumatunta ya ce ke ma ai haka pap. Jin abin da ya ce sai ta kalle shi, shi ma sai ya kalle ta da alama fa ya ɗauka da Taslim yake magana ba ita ba. Tura baki gaba ta har da ma buga kafa ta ce yanzu har fuskata ta koma ta Taslim. Bai ce komai ba domin shi dai ya san Taslim ce, in dai ta gan shi sai ta ce yayi kyau. Shi yasa ma ya ce haka dan ya riga da ya saba amsa mata da haka. Ita kuma ma gashi ta juya maganar. Ya jikinki? Ya tambaya na wucewa hannuwansa riƙe da waya da iPad ɗinsa sai kuma ki na mota. Na ji sauƙi, ga breakfast na yi maka. Kallon ta kamar zai yi magana sai kuma ma ya fasa ta matso ta fara zuba masa ganin ma ya zauna amma kuma aiki yake a iPad ɗin hannunsa.
Karɓar wayar ta yi ta ije ta a gefe. "Lokacin cin abinci ne yaya, sai ka je ofis sannan za ka fara aiki, kar ka yi aiki a nan." Ba musu kuwa ya sakar mata waya ya fara cin abinci a hankali, sai kuma ma ya ɗago idanuwansa ya ce, "Ke ba za ki ci abincin ba ne? Ina so na ci. Tsoro nake ji kar na yi amai." Ta faɗa tana komawa kalar tausayi. Sai jikin nashi ya ɗan yi sanyi, ta bashi tausayi, ya kalle ta ya ce, "Zauna." Ta zauna ɗin, tea ɗin da ta haɗa masa ya tura mata ya ce, "Take it." Za ta Musa ya ɗaure fuska yana kallon ta, ta dole ma ta ɗauka ta kai bakinta. Ƙarnin madara ya kawo hancinta ziyara, domin dai shi in ya tashi shan tea madara ake zuba masa kamar ma ba a so, ita kuma ba ta son madara. Sha ta yi ta sauke, ta gama, har a lokacin ma kallon ta yake, ta ce, "Madara ya yi min yawa." Kallon da ya mata ne ya saka ma ta ɗaga kai ta shanye tas, ta ijiye kofin tana sauke ajiyan zuciya. Sassauta fuska ta yi, ya kuma tura mata plate ɗin chips ɗin da ke gabansa. Babu yadda mata iya, haka ta fara ci tana jin madara tana yi mata yawa. A guje da ta tashi ta yi wajen sink ɗin dining ta fara kwara amai, shayin da ta sha ma mai sanyi sai da ya dawo gaba ɗaya. Miƙewa ya tsaya a bayanta ya ce, "Sannu." Wanke fuska ta ta yi, ta ɗago kai ta kalli madubi, ta gama yadda ma ya tsaya a bayanta ba ƙaramin kyau suka yi ba. Haɗa idanuwa suka yi da madubin, sai ta yi kalar tausayi ta ce, "Na ce dama ba zan iya ci ba." Ji yayi ta bashi tausayi sosai, ya kamo kafaɗunta duka biyun, ta ce, "Wayyo Allah na, ciwo." Da sauri ya ɗauke hannuwansa ya ce, "Oh sorry, na manta ne." Kallonsa ta yi, rana ta farko kenan da ta ji kalmar sorry a bakinsa. Akan kujera ya zaunar da ita ya ce, "Me zaki ci?" "Ni ma ban sani ba," ta faɗa cikin wani irin yanayi da ya saka shi dole ma ya saka jin tausayinta. "Ki tuna dai ya kamata a ce kin ci abinci." "Indomie nake so, kuma kai nake so ka dafa min," ta faɗa tana kallonsa, shi ma kuma kallonta yake. Lallai ma ta ma rasa ma ta ma raina masa hankali. Shi ne ma zai ma shiga girki ya je ya mata girki don mata ga kwanciyar sama. Ya ce, "Ki faɗi dai abin da zai yiwu before ma na tafi. Amma ya za ki ce indomie kike so kuma ni ne zan je in girka miki? Hmm? Yi min ɗin da za ka yi is not possible," ta faɗa tana kafe shi da wasu idanuwa. Kallon ta yake ya ce, "Eh, ina sauri, ki faɗa na saka a yi miki a cikin gida. Ni naka nake so na ci, kuma matan da dai ba zan samu ba shikenan, na haƙura da cin abincin. Jira ni na zo mu tafi." Da mamaki ya ce, "Ki faɗi fa abin da za ki ci a kawo miki, ba na son shirmenki kin sani. An babu kuma inda za ki je." Juyawa ta ta kalle shi ta ce, "Aiki fa za ni fa." "I know, shi yasa na ce ba za ki je ba." "Kai ya dokta, wallahi zaman gida baya min daɗi, gashi ni kaɗai." Ahmad ya ce, "Ki shiga cikin gida, but babu ma aikin da za ki je yau." Ya faɗa yana ɗaure fuska babu alaman wasa, ganin hakan ya saka ta yi shiru, bai kuma kallanta ba ya fita. Cikin gida ya shiga ta ƙofar da take gidansa don motarsa na can, a kuma akwai kuma takardun ma da zai ɗauka a can tsohon sashinsu. Sai da ma ya fara ɗaukan takardu sannan ya shiga cikin gida da sallama. Mami ya samu da Dada, babu Momi. Ya zauna ya ce, "Dada, ina kwana?" Ya faɗa yana kallonta. "Lafiya lau Ahmadu, kun tashi lafiya?" Ta bashi amsa tana kallon shi. "Lafiya lau, ina kwana Mami?" Ita ma ta amsa. Dada ta ce, "Ina takwarantawa kuma? An kwana a sabon gida shine ko a leƙo mu mu gaisa?" Mami, a tura mata wacce ma za ta taimaka mata, aikin gida ya yi mata yawa sosai. Sannan a kai mata abinci, ya faɗa yana miƙewa zai shiga wajen Momi, sai ga ta ta fito. "A Ahmad, ina Miman?" Momin ta faɗa tana kallonsa. Ya gaishe ta ta amsa, sannan ya ce, "Tana gida. Mai aiki za a kai mata sai abinci." "Ba ta yi girkin ba ne ita?" Mamin ta tambaya tana kallonsa. Tabe baki ya ce, "Ta kasa ci ne." Momi ta ce, "Shikenan, za a tura mata dama mai aikin abinci, kuma ma wanne take so to ta ci abincin." Niyyar fita yake sannan ya ce, "Ban sani ba Momi, ki kira ta ki ji. Na tafi." Ya faɗa ya fice, suka bi shi da kallo kowanne da fara'a da farin ciki a bayyane a tare da su. Don inda a kwanakin baya ne ma babu abun da zai saka ya ce a tura mata mai aiki don ma ta taimaka mata, sai dai ma an za ta mutu ta mutu. Alƙur'an shi kan ba zai magana ba. A ranar Mima a cikin gidansu ta wuni, bayan an kai mata mai aiki ta gama komai suka dawo gaba ɗaya ta yi zamanta har gab da magariba tana gida, sai daga baya ne ta koma gida ta je ta dafa masa kuskus da miya mai kyau ta ijiye, ta yi kwalliya ta shirya cikin farar rigar bacci mara nauyi, ita ma mai kamar net amma ta fi net kauri da kaɗan. Ta zauna akan kujerar babban falon ƙasa tana aikin danna wayarta. Da sallama ya shigo falonta. Amsa masa suka haɗa idanuwa, ya kalle ta ita ma ta kalle shi, ta miƙe tsaye, "Sannu da zuwa ya dokta."
Banzan kallo da ya mata shine ya saka jikinta ya sanyi, ya wuce ta, bai sake kallon ta inda take ba. A ransa yana tabbatarwa bata da hankali. Da kallo ta bi shari ya hau sama tana mamakin abun da ta yi masa, ko kuma rashin jituwar tasu ce ta dawo, oho bata sani ba. Komawa ta yi ta zauna ta yi shiru, sai kuma ta miƙe tsaye ta hau sama ita ma kasa zuwa ɗakin nashi ta yi. Ta jima falo tana nazari kafin nan ta daure dai ta ƙarasa bakin ƙofar, sai da ma ta yi addu'a sannan ta shiga ɗakin da sallama. Yana tsaye ya canza kaya da alama har ya yi wanka, ta ƙaraso ko kallon ta ma bai ba, ta ce na gama abinci, ta faɗa kanta a ƙasa. Nan ma bai kula ta ba. Ta ce ya dokta, mai na yi maka? Ai kamar jira yake ya juyo a fusace ya ce oh, tambaya ta ma kike ko? Baki san ma me kika yi ba ko? Ki a kullum burin ki ki ga raina ya ɓaci, ba kya da burin da ya wuce haka ba? Shi yasa duk abin da kika ga raina zai ɓaci shine ma kike yi ba? Sake ɗaure fuska ta da jijiyoyin jikinta. Ya ɗaure ta, ya ce wallahi, ta ce wallahi ban san ma me na yi maka ba ya dokta. Ai dama ba za ki sani ba, tunda dai ba kya so ma ki sani. Ko na ce ma har yanzu ma baki gama ma yin hankali ba, ballantana ma har na ce kin yi mini abu ki gane cewar kin yi mini din. A fusace ya maganar hakan ya saka ta ce kai haƙuri. Ta danne zuciyarta domin dai ji take kamar ma ta mayar masa da martanin masifar da yake mata. Jin ta ba shi haƙuri ya saka ya ce in ban da shirmenki ki saka kaya irin na jikinki ki kuma zauna a main falo, kin san ma waye zai iya shigowa da kowa, kowa ma fa zai iya shigowa gidan nan. Kin zo kin zauna a falo, kin san possibility zan iya shigowa ma da Umar anytime ko wani baki. Tunanin hakan ma baki ma saka kaya ba, in ma wasu ba su zo daban ba, ai ni na iya shigowa da su ko, amma ki bar ƙofa a buɗe kuma ma duk wanda ma zai shigo ma ya zo ma bai dame ki ba ko, da yake baki san ma ciwon kanki ba ko. Jin faɗan nashi akan meye sai ta ji daɗi a zuciyarta, ta ce ba na iya zama da manyan kaya ne in dare yayi da mu. Kai haƙuri, kai haƙuri, wallahi ba laifina ba ne, ni ma ba haka na so ba, kuma ba haka nake ba, kuma ban san ma ƙofar falon a buɗe take ba. Ta ƙaramin falo na shigo, ban san cewa babban ƙofan a buɗe yake ba, wallahi kai haƙuri, ban san ranka ma zai ɓaci haka ba, don Allah kai haƙuri kaji. Kama ƙugu yana kallon ta, jin kalamanta na ƙarshe ta ma raina masa hankali, wai bata san ma ransa zai ɓaci ba. Kenan ma jaki ta ɗauke shi ko wanda ma bashi da kishi ko me? Saboda ga dabba wanda ma bashi da kishi, shi yasa ma baki ɗauka ma raina zai ɓaci ba ko? Bude baki ce tana kallon sa jin me ce za ta kuma yi magana, ya ɗaga mata hannuwa ya ce in dai aka ce abu nawa ne ko me ina kishi akan shi, ko ina so ko bana son shi, tunda dai har ma aka ce mallaki na ne, magana ta ƙare. Ki kula, na yi miki warning sau biyu kenan, kar ki bari a maimaita na ukun, ba za ki ji daɗi ba. Yana gama faɗar hakan ya zagaye ta ya fita daga ɗaki, ya sauka ma daga ma saman gaba ɗaya. Ganin ya sauka ta fito daga ɗakin tana faɗin kenan ya dokta kishi na yake ko baya so na, gashi ma ya faɗa min ma yana kishi. To me amfanin kishi babu soyayya? Shi san ma baya yi wa mutane uzuri a rayuwarsu, kullum a faɗa zai ƙare. A fusace take magana domin dai ya bata haushi ita ma. Bata kuma ganin sa ba kusan 12:30 na dare, ta san asibiti ya je, don duk wacce take auren likita ta san komai dare yana iya fita. Tana zaune har a lokacin bata yi bacci ba. Tana jin ya ajiye mota, ta tashi da sauri ta sake shafe jikinta da turare, ta tafi ɗakinsa, ta je ta kwanta a kan gado, ta yi luf kamar ma mai bacci. Da ya shigo bai kula da ita ba don ta kashe hasken ɗakin, ya wuce ban ɗaki ya yi wanka ya fito, ta yi saurin kulle idanuwanta bata buɗe ba har ya ji ya kunna blue light yana nufo kan gadon. Sai da ya matso ya ganta bai ce komai ba, ya kwanta. Can ba jimawa kamar mai bacci ta motsa ta dawo jikinsa, bai hana ta ba, ya yi shiru bai motsa ba har bacci ya ɗauke su su dukkaninsu ɗin ba tare da ya ma ankara cewar idon ta biyu ba. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya har tsawon kwana 2. Ahmad da Mima sun shaƙu a yanzu sosai sosai, musamman ma wajen kwanciya waje ɗaya, kowanne ya saba da ɗan uwansa, amma har a lokacin banda wannan kwanciyar babu wani abu a tsakankaninsu. Ƙarƙarinta da shi gaisuwa, in ya ga bata jin daɗi ya tsaya ya kula, ya ga ta samu lafiya. Daga wannan babu wani abu a tsakankaninsu, ba a sake yin wancan abun da aka yi wancan lokacin ba. Tausayin masu ciki ne ma ya saka ma yake sauraron ta, banda haka ma babu dalilin da zai saka ma ya barta tana kwanciya a jikinsa kamar wata mage a cewarsa. Haka za ta bi ta dinga shishshige mishi yana bacci, za ta zo tana wani mammanne mishi, tana ta neman tana ta kokkoya mishi yana jin kwaɗayi. Garin Kaduna kuma Mama ta dafa kafaɗar Husna da take zaune tana aikin tunani da ta saba a kullum da koyaushe ta ce, "Husna, wai ba za ki daina wannan tunanin ba ne har yanzu? Me kike so, ko gidan yara biyu ne kike son zuwa?" Husna ta kalle ta ta ce, "A'a anti, kwana biyu ina yawan mafarki da babana ina cikin wani hali mara daɗi, shine nake so na je na gan shi in kin amince." Ta faɗa kanta ƙasa tana jiran ta ji me za ta ce. Ta yi shiru bata amsa ba. Jin abin da Husna ɗin ta ce zuciyarta na mata saƙa da warwara. A hakan kafin ta ce, "Ba zan hana ki zuwa wajen mahaifinki ba Husna, domin komai lalacewar uba uba ne. Amma inda ni ce ke ban ga sauran mutuncin da zai saka na sake kallon shi ba wallahi. Me ya tsinana miki har da zaki mafarkinsa a rayuwarki, banda tsabar cutarwa da ya miki? Ko da yake mahaifinki ne, ki yi haƙuri." Husna dai tana jin ta bata ce komai ba, ta san soyayyar da take mata ne ya saka take jin haushin baba, amma fa ita fa ba ta jin haushinsa, tausayinsa ma take ji saboda mafarki da take da shi ba mai daɗi ba ne. "Yaushe kike son zuwa Abuja ɗin?" Husna ta ce, "Gobe nake so na je anti." "Ke da wa za ki je?" "Duk da wanda kika ce. Zan saka a kai ku, sai Amira su raka ki ko? Sai ku sauka a gidan Yaya Haruna inda muka je da ke lokacin da muna can Abuja ɗin. Kwana ɗaya ya isa ku dawo, don ba na son tafiyar dare ne. Da na ce ma ku dawo a ranar da kuka tafi." Husna ta ce, "To anti, mun gode. Sai mu tafi da wuri ma don ma mu wuce mu dawo a goben da wuri. Ba za ki je ki gaida iyayen Ahmad ba?" "Zan je." "To ku kwana sai ku dawo jibin in Allah ya kai mu." Husna ta ce, To anti." Tashi anti ta bar mata wajen. Husna ta yi ajiyar zuciya ta bi ta da kallo har ma ta hau sama. Kowanne hali babana yake oho, ta fita tana jin wani iri a jikinta kafin nan ta tashi ta shiga ɗaki. Kwana biyu ba su yi waya da Ahmad ba, tana son kiran shi tana jin tsoro saboda matarsa. Sai ta share ma bata kira shi ba ta kwanta. Washe gari da sassafe suka ɗauki hanyar garin Abuja. Da wuri suka shiga cikin direct prison ɗin da aka kai baba suka tafi. Gabanta na mugun faɗuwa har suka shiga. Sun shiga bincike dai aka caje jiki kafin nan ma suka shiga a wani waje. Amira ta tsaya ta ce ta je ita kar su yi yawa. Ita kaɗai ne ta shiga ta nemi gun wanda za ta gani, aka nuna mata inda za ta zauna ta jira a zo mata da shi. Tana zaune gabanta na mugun faɗuwa, jikinta har wani rawa yake, ta ji motsin alama an iso inda take. Ta ɗago kai kamar ma mai jin tsoro tana kallon inda ta ji motsin. Gabanta ya mummunar faɗuwa, ta zabura ta miƙe tsaye ta zaro idanuwa waje, bakinta na rawa amma ta kasa cewa komai. Baban nata ta gani yayi wani irin mahaukaciyar rama, jikinsa duk wani irin mugun tabo kamar ma na duka kamar kuma na ciwon ƙwari. Ga baƙi da ya kuma yi, gashin kansa ya taru kamar mahaukaci da ya shekara 10 babu kulawa. Wani irin tsami ne yake tashi tun da ya iso wajen, idanuwansa kamar ya zazzago, bakinsa ya ɗan juye gefe kamar ma ya karkace. "Na yi mamaki da aka ce min ina da baƙuwa, ni dai na san bana da wanda zai zo wajena ziyara. Ashe ke ce kike son ki ganni Asma'u? Baki fushi da ni ba? Baki tsane ni ba? Idanuwanki ba su tsani ganin fuskata ba? Kunnuwanki ba su tsani jin muryata ba Husna?" Ya faɗa cikin wata iriyar murya yana kallon maganar tasa na sarƙewa kamar ma mai cutar shaƙuwa yana kallonta. Kuka ta fashe da shi mai tsanani tana kallon sa har a lokacin ba dan yayi magana ta ji muryarsa ba. Tabbas da ta ce ba shi ba ne, amma tabbas maganarsa ce duk da ta canza amma shi ne. "Babana, kai ne ka koma haka?" Sai ta kuma fashewa da kuka sosai, tausayinsa na shiga cikin jikinta. "Babanki kika kira ni da shi Husna? Ban ɗauka ko a mafarki zaki kira ni da wannan sunan ba, domin na cutar da ke cuta wacce ake kira cuta ita na yi miki Husna. Na lalata miki rayuwa, na gurɓata miki komai na rayuwarki. Me yasa kika waiwaye ni har ma kika kira ni da babanki?" "Saboda kai ne ka haife ni. Na san ka cutar da ni cuta ta har abada baba, amma hakan ba zai hana na daina kallon ka a matsayin ubana ba, tunda dai kai kaɗai ka rage min a duniya. Bana da uwa, ban san daɗinta ba. Na rayu ina da uba amma sai ya zamar mini kamar magajiyar karuwai. Babu abun da yake saka ni sai saɓawa Allah bisa son zuciya da mugun nufi. Yanzu baba ina mugun nufin naka ya ƙare akan jininka wacce ka haifa. Ka ɗauka ma tana wani waje ana ba ta tarbiyya, baka san mata kan kake cutarwa ba baba. Idanuwanka ya rufe baka ganin komai sai mugun nufi, shi yasa baka iya bambance kamar da nake yi da kai ba, wanda ma mutane da dama suke faɗa maka sai ka ɗauka ma rufe idanuwan da ka saka aka yi musu ne. Yanzu me gari yawa yawa baba?" Ta faɗa har a lokacin tana kuka tana kallon shi. Duk da ma sun ce mata ta daina kuka. Shi ma kukan yake ya ce, "Husna, na ga sakayya a wajen Allah. Allah ya nuna min ban isa na cutar da wanda ma ba shi da haƙƙin komai ba. Sai yanzu nake ganin irin tarin Abubuwan da suka gabata wanda ya cancanci a ce ma na gane ke ɗin tawa ce, amma na kasa gane hakan. Ki yafe min Asma'u, kar na mutu da haƙƙinki a kaina, dan Allah ki yafe min, kin ji? In na yafe maka baba, sauran wanda ka cutar fa? Ina haƙƙin mahaifiyata a kanka? Ka san ta dalilinka ta mutu fa. Ina haƙƙin Ahmad da aka saka na yi masa ƙarya idanuwan duniya? Ina za ka kai nasu haƙƙin baba? To, ba mu san dai wani irin amsa zai bata ba. Ko ma dai wani irin amsa zai bata, mu haɗu da ku jibi don jin yadda za ta kasance al'ummar mu da masoyan mu ko jama'ar mu da masoyan mu. Masu bibiya ta kullum da koyaushe a ko'ina da ko'ina. Sai in ce sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.